تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan tasha ta Ifriqiya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na huɗu da muke yi da taken haula ma'idatul Qur'an. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon fahimtar wa'innan ayoyi da muke karantawa, sannan ya ba mu iko na aiki da su. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen Suratul Mulk. A yau insha Allahu za mu tashi farkon Suratu Nun, wacce wannan sura ita ce sura ta 68 a cikin jerin surorin Alƙur'ani idan muka fara karantowa tun daga farkon suratul tun daga Fatiha, Baqara, Ali Imran. In ka kirgo daga farkon Alƙur'ani ita ce sura ta 69, ita ce sura ta 68 kamar yadda muka faɗa a baya. Wannan sura tana da suna kamar guda uku. Ana ce mata Suratul Qalam, ana ce mata Suratu Nun wal Qalam, ana ce mata Suratu Nun. Kuma sura ce da aka yi saɓani game da cewa shin makkiya ce ko madaniya. Waɗansu sun ce makkiya ce, waɗansu sun ce a rabinta a Makka ya sauka, rabinta a Madina. Amma magana da tafi inganci ta malamai shine wannan sura sura ce 'yan Makka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harafi na nun, wanda irin wa'innan haraffa su ake cewa huruful muqatta'a, wato yankakkun haraffa. Akwai su da yawa a Ƙur'ani, kamar farkon sura wacce tafi kowace tsawo a Ƙur'ani, Suratul Baqara, Allah ya fara da irin wa'innan haruffan alif lam mim. Sannan zaka samu waɗansu surorin Allah ya fara da alif lam ra, waɗansu Allah ya ce alif lam mim ra. Akwai misalai da yawa na irin wa'innan haruffa. To galibi malamai suna tsayawa kan wa'innan haruffa kan neman menene ma'anarsu. Akwai maganganu na malamai da yawa kan irin wa'innan haruffa me ake nufi da su. Magana da tafi inganci shine Allah maɗaukakin sarki shi ya fi sanin abin da ake nufi da wa'innan haruffa. Duk da yake waɗansu malamai suna faɗar cewa ana kawo irin wa'innan haruffa don nuna buwaya da Alƙur'ani yayi, ya gagaru kowane irin zance, ya gagaru kowane littafi. Shi yasa galibi idan aka zo za ka ga duk bayan ɗaya daga cikin irin waɗannan haruffa sai an ambaci wata falala ta Alƙur'ani, sai an yi magana akan Alƙur'ani, kamar alif lam mim da Allah ya faɗa sai ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, zuwa sauran misalai. To amma dai a taƙaice abin da galibin malamai suka fi rinjayewa shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya fi sanin abin da ake nufi da wannan harafi. Duk da yake akwai malaman da suke cewa wannan harafi, wa'innan haruffa ba su da ma'ana, wannan kuma kuskure ne. Ba zai yiwu a cikin maganar Allah ka kawo ta magana ka ce ba ta da ma'ana ba, ba zai yiwu ba. To shi yasa suna da ma'ana, amma shin na san wannan ma'anar, ka san wannan ma'anar, Allahu a'lam.
Ban sani ba, baka sani ba, Allah shi ya bawa kansa sani. Bayan nan Allah sai ya rantsuwa da alƙalam, ya ce wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantsuwa da alƙalami. Malamai sun ce wannan alƙalamin wani alƙalami ake nufi? Shin alƙalaman da muke rubutu da su, kowa da kowa yake rubutu, abin da ake nufi da shi kenan, ko kuma alƙalamin da aka rubuta duk wani abu da zai faru a duniya tun farko? Magana biyu ta malamai wacce kowace aka ɗauka ba ta cin karo da juna. Saboda me? Saboda in ka ce irin alƙalamin da muke rubutu ake nufi da shauransu, ana nuna dai falala ce ta yin ilimi da karatu. Shi yasa ba maganganu ne da za a ce suna ta cin karo da juna ba. Idan ka ce ana nufin alƙalamin da aka yi rubutu da shi ya rubuta duk abin da ya kasance da Allah maɗaukin sarki ya ce mai uktub ma huwa ka'in, yayi haka. In ka ce irin alƙalima da muke rubutu da su yanzu, shi ma yayi. Wa ma yasturun, da abin da mala'iku suke rubutawa. Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, game da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ma, ba mahaukaci ba ne. Manzon Allah ba mahaukaci ba ne. Duk da yake kafirai sun faɗa mai haka, to Allah shi yasa ya musu raddi da wannan aya, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Game da ni'imar da Allah ya ma, kai ba mahaukaci ba ne. Ni'imar da Allah ya wa Annabi sallam ita ce ni'ima ta annabta da turo shi a matsayin manzo da yayi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, ni'imar saukar da Alƙur'ani. Wannan raddi ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala saboda maganar kafirai da suka yi, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan manzo, ya kai wannan bawan Allah da aka saukan mai da zikiri, wato shine ambato, shine alqur'ani, innaka lamajnun, lallai kai mahaukaci ne. Astaghfirullah. Suna cewa manzon Allah mahaukaci bayan Allah ya kore wannan siffa daga gare shi. Sun siffanta shi da mahaukaci, sun siffanta shi da cewa shi boka ne, sun siffanta shi da cewa mawaƙi ne, wanda duk manzon Allah ba ɗaya ne daga cikin wa'incan abubuwan da suka faɗa ba. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ya jure irin wannan cin mutunci da suka yi mai. Saboda me? Saboda ya san hanyar Allah Maɗaukakin sarki yake bi, kuma Allah ya yi alkawarin zai taimake shi. To a wannan aya Allah yake cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya kore wannan siffar da kafirai suka siffanta shi da ita. Sannan sai ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Haƙiƙa ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kana da wani lada wanda wannan ladan ghayra mamnun, ba mai yankewa ba ne. Wannan ita ce fassara ta farko da malamai suka yi game da lafazin ghayra mamnun. Ba za a taɓa yanke ma shi ba, za a yi ta baka. Waɗansu malaman suka ce wa inna laka la'ajaran ghayra mamnun, abinda ake nufi shine ladan da ba za a zo ana ma gori ba, wato daga almannu kenan. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Ba za a rinka ma gori game da abin da ake baka ba. To la wancan wala wannan, duk ladan da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata daga cikin wa'incan siffofi. Ghairu mamnun, ba za a yi mai gori ba, sannan kuma ba yankakke ba ne ba. Allah ya ce wa inna laka la ajran ghairu mamnun, haƙiƙa kana da wani lada wanda ba yankakke ba, ko kuma wanda ba za a yi ma gori game da wannan ladan ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah maɗaukin sarki ya ce lallai kai ya Rasulallah, ya manzon Allah, kana kan waɗansu halaye, kan waɗansu ɗabi'u waɗanda suke kyawawa masu girma. Akhlaqun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, halaye na annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Wajibi ne, dole ne a kanmu mi koyi da wa'innan halaye sallallahu alaihi wasallam. Ya bar kyawawan misalai, ya siffantu da gaskiya, ya siffantu da amana, ya siffantu da riƙe alkawari. Anas radiyallahu anhu ya kasance yana cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ta shekara 10, bai taɓa ce min kan wani abu da na yi shi me yasa kai abu kaza ba, ko kuma kan wani abu da ban yi shi ba me yasa ba za ka yi kaza ba, saboda taushi na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune da mutanensa waɗanda suke kafirai ne tun kafin a aiko shi, amma da Aminu suke ambatarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa sammaitumuhu aminal qaumi fi sigharin, tun yana ƙaraminsa kun ambace shi aminul qaum, shine yafi kowa aminci, shine yafi kowa riƙe amana a cikin mutanen da kuke zaune da su. Manzon Allah ya siffantu da kyawawan halaye, wanda mu ma kamata yayi a ce wajibi ne a kanmu mun siffantu da irin wa'innan halaye. Irin wa'innan halaye su za su jawo waɗansu waɗanda ba musulmi ba zuwa addinin musulunci. Kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sanya jama'a da yawa sun karɓi musulunci. Mu kuma yanzu kishiyar haka, munanan halayenmu sun sa gashi gaskiya muke bi, amma addinin namu an ki karɓansa. Addinin gaskiya muke bi, amma wani wanda ba musulmi ba sai ya ce ba zai bi musulunci ba saboda musulmai cuta suke. Ka zama akaba, ka zama wani babban bala'i game da wannan addinin musulunci. Me kawai kasance kai ne babban wanda za ka yi kira zuwa ga addinin musulunci da halayenka da ɗabi'unka kyawawa, ya kasance ba kai ba, har ka zo ka sa ana tozartar da musulunci saboda irin ayyukan da kake aikatawa. To saboda haka ya ƴan uwa, irin waɗannan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam lallai su kasance abin koyi a wurinmu. Allah maɗaukin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Lallai ya kasance abin koyi kyakkyawa gare ku game da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye zai koyi da shi? Shine wanda yake tsoron Allah, wanda yake fatan saduwa da Allah lami lafiya, wanda yake fatan gobe kiyama Allah ya ji kanshi. To dole ya bi hanya, ya bi halaye, ya bi ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana kan waɗansu halaye waɗanda suke halaye ne masu girma. Khuluqin azim. Manzon Allah ya siffanta da kyawawan halaye wanda wajibi ne a kanmu, dole ne a kanmu in dai muna so mu gyaru mu siffanta da irin wannan halaye. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsirun. Ake cewa manzon Allah da sannu za ka sani, su ma lallai da sannu za su sani, su kafiran da suke karyata ka. Idan azabar Allah ta zo, azaba za ta hau kansu, kuma za ka gani irin yadda Allah maɗaukin sarki zai da su. Fasatubsiru wa yubsirun. Da sannu za ka sani ya Rasulullah, su ma innan kafirai na Maka da sannu za su sani lokacin da azaba za ta zo, wa za ta shafa. Bi ayyikum al-maftun. Kuma a lokacin za a san wane ne wanda ya samu matsala a hankalin shi, shin kai ne ka samu matsala a hankali Ko kuma su ne. Shi yasa ɗansu malamai suke cewa wannan baɗin da aka ƙara kamar sila ce, wato ko da an cire ta maganar za ta iya daidaituwa. Fasatubsiru wa yubsiruna ayyukum al-maftun, wato za ka sani, su ma za su sani wane ne ya samu tangarɗa, wane ne ya samu matsala a cikin hankalinsa, kamar yadda suke faɗa. Allah maɗaukin sarki ya ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine ya fi sanin wanda ya ɓata ga barin hanyarsa. Malamai suna cewa a'lamu da aka ce ana nufin alimun ne, tunda idan muka ce a'lamu a larabce ana nufin siga ce ta afdal tafdil, af'alu tafdil, wato fifita wani abu kan wani abu. Allah shi ya fi sani, to akwai kuma wanda yake da sani ƙasa da haka. To amma sai suka ce af'alu tafdil a nan ba za a ɗora ta akan babinta na af'alu tafdil ɗin ba. Wannan kuma yana da yawa a cikin Alƙur'ani da yaren Larabci ma gaba ɗaya. Daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnahum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum. A can aya yake cewa wa huwa ahwanu alaihi, shine ahwanu da aka ce ana nufin hayyunun. Nan af'alu tafdil ba za a ɗora shi akan babinsa ba. Suna kafa hujja da baitin waƙa da yake cewa innal ladhi samaka sama'a bana laha baitan da'imuhu a'azzu wa atwalu. Wato wurin da za a kafa hujja da shi a cikin wannan baitin waƙa shine da aka ce a'azzu wa atwalu, shine aziza wa tawila. Wannan yana nuna cewa af'alu tafdil laysa ala babihi, ba za a ɗora shi akan babinsa na af'alu tafdil ba. To ita ma wannan ayar za mu ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, a'lamu ay alimun, shine ya san wanda ya ɓata ga barin hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Haka Allah Maɗaukakin sarki shine ya fi sanin waɗanda suka shirya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tuti'il mukazzibin, ya kai wannan manzo kada kai wa maƙaryata maƙiya Allah, kada kai musu biyayya ko ta wani hali, ko me za su baka. Saboda wa'innan mutane maƙiya Allah wanda suke kan kafirci kullum menene buƙatar su? Shine waddu law tudhinu fayudhinun, suna so ka kafirce kai sako-sako da addininka, fayudhinun, su ma sai su kafirce tare da kai, sai sako-sako da addininsu. A wannan zamani akwai abin da ake cewa kusanceceniya tsakanin addinai, wanda akwai babban malami wanda ake ce mai Sheikh Bakar Abu Zaid, ya littafi kan wannan, yana rusa wannan aƙida gaba ɗaya. A ce da arna ku zo, mu ma musulmi mu zo, a zo a haɗe komai da komai a yi shi bai ɗaya. Wannan musulunci bai yadda da shi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kaffa, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya ku shiga cikin addinin musulunci a gaba ɗaya. Ba a so ka raba, ka ce yau za ka tafi tare da arna, za ka ɗan wannan ɗinsu, gobe su ba su zo su tafi tare da kai. Ba a son haka. So ake ke straight, ka bi addini na gaskiya, ka bi addinin musulunci shi kadai, ba tare da kayi kwana-kwana ba. To shi yasa Allah a nan yake nuna mana cewa irin wa'annan kafiran kullum suna so ka kafirce, to su ma sai su kafirce tare da kai. To shi yasa Sheikh Bakar Abu Zaid ya littafin da yake rusa wannan kusancen da ake so a yi tsakanin addinai. Ya sama littafinsa suna Ibtal Nazariyatul Khalt Bain al Adiyan, wato ɓata tunanin da ake so a kawo na cewa a zo a kwaɓa addini, wannan su zo da wa'innan, wannan su zo da wa'innan, a kwaɓa shi. Addinin musulunci addinin musulunci ne, addinin kiristanci shi ma yana can addinin kiristanci. Wata aƙida wacce ta saba musulunci ita ma tana can, kada a zo a gwama ta da musulunci. Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun. Allah ya ce wala tuti kulla hallafin mahin, kada kai biyayya Ga kulla hallafin, kowane mutum da zai zo mai yawan rantsuwa, yi ta rantsuwa a ƙarya, rantsuwa akan ƙarya. Yanzu wanda an sami irin wannan a wurare da yawa, ga su nan muna rayuwa tare da su. Wasu za a zo a kira mutum shaidar zur, bai taɓa ganin yadda aka yi abu ba, bai sanya aka yi ba, amma ya zo ya rantse ya ce wallahi tallahi an yi, kuma akan ƙarya. Wala tuti kulla hallafin mahin, kuma wanda yake wulaƙantacce, wulaƙantacce mai yawan rantsuwa kuma wulaƙantacce, da'if, wanda ba shi da rarrauna, hammazin, wanda yake yin zinɗe, wato yana cutar da mutane ta hanyar zinɗe, yana yi da mutane. Masha'in binamin, mai ɗaukan magana daga nan ya tafi da ita ya kai ta wani wuri. Wannan duk siffofi ne da bai kamata a ce mutum musulmi ya siffanta da shi ba, wanda kuma abin baƙin ciki a irin rayuwa da muke ta yau da kullum, Allah maɗaukin sarki ya jarrabi mafi yawa daga cikin mutane da irin wannan siffa ta annamimanci. Ba zai yi magana a nan ba, sawa'an ta alkhairi ko ta sharri, ko kuma sawa'an alkhairi ake nufi da ita ko sharri, sai ka je ka yaɗa ta, wanda wannan yaɗawa ka tabbata ba mamaki fitina zai haifar tsakanin mutane. To ya kamata a guji irin wannan siffa ta annamimanci, wacce Allah Maɗaukakin sarki gashi ya zarge ta, ya siffanta mutane da irin waɗannan mutane da ya ebe musu albarka, ya siffanta su da irin wannan siffa, masha'in binamin. Shi in ba a yi tashin hankali ba zai ji daɗi ba, dole sai ya je ya gulma da wannan, ya haɗa da wancan, ya ce an yi kaza, har da ƙarin gishiri ma. In ba a yi haka ba ya ga ana bala'i baya jin daɗi, hankalinsa baya kwantawa, saboda shi kullum a cikin bala'i yake, kullum a cikin bala'i yake. Manna'in lil khair, haka baya son yin alkhairi, marowaci ne, marowaci ne. Yana ganin maƙotansa a cikin bala'i na talauci, sun rasa yadda za su yi su rayu, amma ya ƙi taimaka musu. Amma idan buƙatunsa na banza na shakiyanci suka tashi, zai je ya kashe abin da ba a zato, amma ga maƙocinsa zai mutu da yunwa. Musamman irin ƙasashenmu, yadda Allah maɗaukin sarki ya jarrabe mu da talauci, wanda kuma wani abubuwan da Allah yake jarrabar mu da shi fa saboda abin da hannayenmu suka tsororta ne. Duk abin da muke cikin shi na masiba na rayuwa wacce kwata-kwata kai ba za ka yi tunanin ɗan adam zai iya rayuwa a cikin irin ƙasashenmu ba. Saboda me? Saboda kamar ba ma ƙasa ce da aka tanada saboda ɗan adam ba, saboda zaluncin da yake cikin ƙasar ya wuce gona da iri. To duk irin waɗannan bala'iyyaka da masibu wa ya ja mana? Wallahi kamar yadda Allah yake faɗa, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk irin waɗannan bala'ikan da muke gani suna faɗa mana, Allah ya sa mana tsoro a cikin zukatanmu da firgici. Duk irin wannan saboda me? Wallahi saboda abin da hannayen ya aikata ne. A shekarun baya haka muke, ba haka ƙasashenmu suke ba. Muna cikin aminci, ba tsoro tare da mu, abinci sai irin wanda kake so. Amma yanzu Allah ya sa mana tufafi na tsoro, tufafi na yunwa. Saboda me? Saboda bala'ikan da hannayenmu suka aikata. Idan muna son gyara, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. In ko muna so mu ta tabbata a haka, to abin da zai zo nan gaba wallahi ya fi wannan muni. Manna'in lil khair mu'tadin athim, mu'tadin athim, kuma mai wuce gona da iri ne, mai keta haddin mutane ne, athim kuma mai yawan saban Allah ne. Ya haɗa aiki na majirmanci guda biyu, gashi zai cutar da mutane kuma zai je saba wa Allah. Watullin, mai girman kai, mara mutunci, shine otul. Duk wata siffa ta rashin kirki ya siffanta da ita, shine otul. Ba'da zalika zanim, duk da haka shine ba'da zalika, ma'a zalika, tare da haka zanim, wato kamar ɗan zina, shi ake fassara zanim da shi. Duk da yake waɗansu malamai suna cewa ba za a ce ɗan zina ba, amma idan ka duba asalin larabci abin da ake nufi da zanim shine ɗan zina. Watullin ba'da zalika zanim, wanda malamai suna cewa na tafsiri Wannan ana siffanta wani katon kafiri ne wanda sunan shi Alwalid ibn Mughira, kuma ya tabbata a tarihi wannan siffar da aka bashi ta zanim, ba shi da uba. Wani ne ya riƙe shi bayan ya girmama shekararsa kusan 18, ya zo ya ce na karɓe shi nawa ne. To shi yasa ga siffar ta dace da shi. Utullin ba'da zalika zanim. Duk me yasa yake wannan rashin mutuncin? An kana zamali wa bani, dan yana da dukiya ne fa. Dan yana da dukiya, Allah ya bashi dukiya, banin da 'ya'ya, yana tunanin wannan dukiyar za ta kare shi ko kuma wa'annan 'ya'yan za su kare shi. Shi yasa wannan mutumin Allah ya ce idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta mai ayoyinmu me yake cewa? Qala asatirul awwalin, sai ce wannan aya tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Haka yake yana ƙaryatawa. To Allah ya ce mai sanasimuhu alal khurtum, za mu mai wata alama a karan hancinsa wanda idan kowa ya gan shi zai gane shi. Wannan siffa ce ta wannan kafiri maƙiyin Allah da Allah maɗaukin sarki ya faɗa. To siffa ta kafirai Allah yana faɗarta saboda mu ji, idan muka ji mu guje ta, saboda ba wanda zai siffanta da irin waɗannan siffofi ya kwanta lafiya, ba zai yiwu ba. Siffofi ne munana, kuma abin bakin ciki za ga waɗansu daga cikin musulmi sun siffanta da irin wannan siffofin. Ka gansu da girman kai, ka gansu maƙaryata mukazzibi, ka gansu suna tafiya da namima, su kutsa nan su kutsa can, suna annamimanci. Wanda shi wannan annamimanci ga nasoshi nan da yawa a ƙur'ani da hadisai duk an hana, amma sai ga gashi babbar siffa wani kawai shi ya haɗa fitina tsakanin jama'a. Wayannan siffofi da aka ambata, Allah maɗaukin sarki ya tseratar da mu ga barin su, Allah ya sa mu siffantu da siffofi na kirki, siffofi na alkhairi, siffofi wanda za su shigar da mu aljanna a gobe kiyama. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri da muke gabatarwa a wannan tasha ta Afirka. Da fatan duk abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda ko muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya ji kanmu ya yafe mana. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.